بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna ƙara miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake sada mu da ku a wannan lokaci a cikin wannan shiri Bakin Zare, shiri wanda kusan yau zama na biyu kenan wanda muke tare da malamin da muka gaito muku wanda ke gabatar mana da bahasi a cikin shiri din, wato Sheikh Muhammad Nur Shu'aib. Sheikh Nur, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Fatan an iso lafiya.
Alhamdulillah.
To masha Allah. To masu kallon masu girma, kusan dai da yake maudu'in namu yana magana ne akan wato adalcin Allah subhanahu wa ta'ala, inda a shirin da ya gabata a Sheikh Nur ya gabatar mana da shimfiɗa, ko da yake ba amma kammala gabatar da shimfiɗa ɗin ba, kasantuwar ita wannan shimfiɗa ɗin ita ce za ta taimaka wajen wato fahimtar ainihin maudu'i ɗin na adalcin Allah. To shimfiɗa saboda muhimmancin ta ya sanya sai ya zama ta ɗau mana lokaci kusan zama guda, wanda kuma yau ma za a ɗora ne akan ita wannan shimfiɗa ɗin wadda malam yake gabatar mana. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri ɗin. To akramakallah, idan na dawo gare ku, kusan zaman da ya gabata, duk da cewa maudu'in namu yana magana ne akan adalcin Allah subhanahu wataala, kuma ana dai tafi na tabbatar za a zo a ga wannan ɗin, to amma dai akwai shimfiɗa mai matuƙar muhimmanci wadda kuke gabatarwa, wadda ina fatan insha Allah za ku ci gaba da gabatar mana da ita.
Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum.
Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barkanmu da sake haɗuwa da ku cikin wannan tasha mai albarka ta Wilaya TV, inda muke gabatar da wato jawabi ko shiri ko bahasi akan adalci na Allah Maɗaukakin Sarki. Malam Jamilu, muna magana akan wancan zama ɗin da muka yi, mun yi magana akan fahimtar shin adalci, kyan nan da adalci yake da shi, sannan da kowa yake wa adalci, saboda a zatin adalci wannan kyan yake, shine kowa yake karkata zuwa ga adalci, yake san shi, ko da azzalimi na so a mishi adalci. Ko da mutumin da yake azzalimi, zaka ga idan wani azzalumin da ya fi shi ƙarfi ya zo ya zalunce shi, sai ka ji ya ce a yi mishi adalci. To saboda shi adalcin yana a zatin shi abu ne mai kyau, shi yasa ko a'a shari'a ce ta biyo wannan, ta bashi wannan kyau din, wato sai da shari'a ta ce mishi abu ne mai kyau ya zama mai kyau. Ko a'a al'umma ne haka nan masu hankali suka bi itibarinsa abu mai kyau ya zama mai kyau. To akan wannan
ra'ayoyin
ra'ayoyin guda uku,
maganganun guda uku,
guda uku, duk da yake maganganu guda biyu kamar da cewa shari'a ce ta ce mishi mai kyau ko kuma masu hankali suka ce mishi mai kyau, duk abu ɗaya ne. Dalili shine sun ce mishi dai wannan kyan ba zatinsa bane ba, itibari ne. Su ma da suka ce shari'a ne sun ce mishi itibari ne.
Sosai.
Yawwa, kuma mun yi bayanin mai itibari a wancan lokacin, masu kallon mu la'alla in sun saurare mu wancan mun yi magana mai itibar. Abin da yake shi abu a zatin shi ba haka bane. Shari'a ko wasu al'umma su ce musu bai wannan abin siffa, kowa sai ɗabbaka kai wani ana ce masa itibari. Kamar malam shigewa ta in ka zo danja, lokacin da ka zo danja sai jammo in danjan nan ta nuna mai mutum bai sai ya tsaya.
Sai ya tsaya.
Yawwa, idan kuma koriya ta kama sai ya tafi. Wannan abun, wannan danja alamar tsayawa, koriya alamar tafiya, ba za ta bace. Al'umma ne suka yi itibarin cewa wannan in ja ta tsaya,
idan ja ta kama a tsaya,
ta kama a tsaya, in koriya ta kama a tafi.
A tafi.
Wannan masu hankali suka yi wannan itibari din. Idan wasu suka akasa, ka je wata ƙasar wala Allah ya sa akasa, ba saba ba su ce yanzu idan ja ta tsaya, ta tsaya a tafi, in koriya ta kama A tsaya.
a tsaya. Kuma kamar kuɗi.
Kamar kuɗi, yawwa.
Babban misali kuɗi.
Kamar kuɗi.
Yanzu ƙasa kamar yanzu misali Najeriya tana amfani da naira. Idan na ɗauki naira na tafi wata ƙasa, Ghana ko Kamaru, kuɗi ne don kuɗi, amma su ba su ɗauke su a matsayin kuɗi ba.
Kuɗi ne. Ba su ɗauka kaga abu ne wani
Da haka in na kawo ina so in yi ciniki, na jawo na ɗauko naira na miƙo sa ce wannan fa ce kuɗi ne, da su ba san a matsayin sa, saboda a Najeriya ce aka ɗauki wannan kuɗi, amma a wajen Najeriya ba lallai ne ya zama su zama kuɗi ɗin ba.
yawwa yawwa kaga ba san shi a matsayin kuɗi. Yawwa yawwa to yanzu idan kawo kuɗi, to yanzu ka wuta a Najeriya tana da zafi, a Kamaru tana da zafi, za ka raba zatin wuta da zafi?
Ina fa.
Duk inda ka je a duniya. To kaga shine bambancin itibari da zati. To wannan kalmar shine na ce maka da wayanda suka ce masu hankali ne suka yi itibarin adalci abu ne mai kyau, da kuma wayanda suka ce shari'a ce ta itibarin adalci abu ne mai kyau, sun haɗu akan itibarin adalci.
Kusan sun haɗu sosai.
Shi yasa muke magana akan su guda biyu. Sun kawo dalilansu wancan zama ɗin, mun kawo wani kaɗan daga cikin dalilansu. Domin daga cikin dalilansu wani guda ɗaya wanda ban kawo shi a wancan zama ɗin ba, suna cewa adalci da zalunci yana bambanta wani lokacin da bambanta al'umma da gari. Ta yiwuwa yanzu idan ka je wani garin suka ce akwai wani abu idan ka yi shi sunan shi adalci, akwai abin da in ka yi shi ka ce su ce kuskure ne masu hankali. Suka ce to in to da a zatin shi ne kamar wuta, kaga duk inda ka je tana da zafi. Ice ko da a zatin sa ne da ba a samu bambanci, da ba a samu wannan bambancin ba.
Da ba a samu wannan bambancin ba, da ba a samu wani guri sun karɓe shi ba, wani guri kuma sun ƙi shi.
Yawwa. To kaga waɗannan shi dalilansu da suke ta kawowa.
Dalilansu da suke takawa.
Amma waɗanda suke maka akasarinsu mutakallimun na imamiyya sun ba kamar amsar da suke bayarwa na Shahidu Sadar, inda yake cewa ma'anar adalci shine iba'u kulli zi haƙƙin haqqahu, biyo duk wani mai haƙƙi haƙƙinsa.
Haƙƙahum.
Suka ce abin da yasa ka ce haka, saboda kai ai ka fahimci adalci shine biyewa mai haƙƙi haƙƙinsa. Yace idan muka zo bayan za mu idan muka zo magana akan adalcin Allah, shin wannan shine ma'anar adalci, biyo mai haƙƙi haƙƙinsa har hatta a gurin Allah maɗaukakin sarki? In muka zo wannan a nan ne za ku ci. Ɗaya kenan. Sannan wayanda suke cewa ai yabo da zargi suka ce abu ne itibari, saboda haka shi ma adalci abu ne itibari. Suka ce a ba haka ba ne ba. Mutane ba sa yaban a mutum a sai abin da suka tabbatar wani abin hakika ne.
Kamar ya kenan?
Yanzu idan suka ga mutum cewa ya yi abin ƙwarai, ya yi musu adalci, wannan kyan na adalci da suka rizka a jiki mutum ya matsala shi, ya aikata shi, sai suka yabe shi akan wannan. Ko ba haka ba ne ba?
Na'am.
Yanzu sai suka ga kamar wancan zama din na taɓa da misali da manzo sallallahu alaihi wasallam, maƙiya sun yabe shi saboda kyan wannan adalci da suka yi a tare da shi. Ba a samu mutane sun yi saɓani ba.
Haka yake.
Ko ba haka ba ne ba?
Musamman kafin zuwa annabta ɗin, kafin ya fara tabligi, ya fara isar da saƙon musulunci.
Kafin zuwan annabta, Sannan suka ce da su ash'arawa, idan haka ne kuka ce shari'a ce ta ce da suka ce idan abin da shari'a ta hassana shine hasan, haka abin da ta ce masa ƙabi shine ƙabi, abin da shari'a ta ce mai kyau shine mai kyau, abin da ce mishi mummuna shine mummuna. Suka ce mishi to yanzu wace shari'a kuke nufi? Ku dai musulmi na shari'a musulunci ku. Suka ce ka tashi ka tafi ƙasan kafurai, ka ɗauki babban mutum ya ga ƙaramin yaro haka kawai ya zalunce, ya dake shi, ya mare shi.
Ya mare shi misali.
Kafirai za su ce baka kyauta ba. Saboda me? A inda kafirai za su ce inda shari'a ce su ina ma suka san shari'a din.
Su ba ma musulman ba ne, balantana su san shari'a ta musulunci.
Ba ma musulmi ba ne balle ce ka gani?
Tunda shi wanda ke cewa shari'a ce ta sanya ta sa shi ya zama wannan zaluncin, to kaga ai shi musulmi ne, shi ya sanya ma ya kalli shari'ar ta musulunci sannan ya ambaci wannan abu.
To ka yau dama shi yasa suke tambaye su wai me ma kuke nufi da shari'a din, ko ce shari'a kuke magana? Ka gani? Hatta masu irin ka tare hanya da shauransu, masu kashe-kashen mutane da shauransu, zaka ga wani sa'in ita wannan abin da aka ce adalci abu ne wanda yake zati, wani sa'in mummunar tarbiyya da mummunar Bi'a.
Bi'a kenan, unguwa yadda aka taso, al'ummar da aka taso cikinta.
Yawwa, a'a, wani sai unguwa ma mutum zai taso a unguwa mai kyau kuma ma dan malami ne mai abu, amma in ya haɗu da abokai na banza sai suka bashi, suka yi masa wani orientation, suka juya mai hankali, sai ga zai iya ɗaukar bindiga ya harba mutum. Amma a karan kanshi ko koma da mirinsa zai ce wannan abun bai daidai ba, domin inda za ka yi masa ba zai so ba.
Mm. Ko kai wa na kusa da shi.
Don haka yawwa, don haka shi Muhaqqiqul Isfahani da yake cewa a baya cikin wujidaniya, suka ce yana cikin wujidaniyat. A damirin mutum ba in yi aka yi zalunci bai so. Kuma sannan suka ce ba ma wai mutum ba, duk wanda ba ma mutum ba, har dabba in ta ga wanda yake mai kula da ita, mai tausa mata, aka ta taho gurin shi, amma tana gudun wa? Azzalimi.
Mm.
Wannan suna munakasa, suna warware waccan maganganun da suka ce kenan. Wannan maganar da za mu yi bayani ta muka zo ta'arifin adalci shine me adalci, shine ita'u kulli zi haqqin haqqahu, kamar yadda shi yawwa.
Kamar yadda Shahidu Sadar ya yi ta'arifi ko
To sai mun zo nan kuma shine za mu jirkinta zuwa can.
Eh.
Malam, su ma wa'il sannan suka kawo dalili, su masu cewa aƙaliyan ne, suka ce da idan ya tabbata shar'iyyan ne, ya ce to a zai iya yiwa a gudanar da mu'ujiza a hannun wanda ba annabi ba, wato kamar mai sihiri
Mhm.
sai zo ya yi sihiri, sai ya gano cewa ya yi wa mutane sihiri, ya saka kamar rana ta sako, ko kuma irin kulumbotansa dai, sai zo yake cewa shi annabi ne. Ta yaya za mu ƙaryata shi?
To dama ƙila ƙaryatawa shine in ya kawo wani abu wanda
Mu sa hankali, kuma an ce hankali ba shi da abun nan. An ce ita shi hankali ba shi da yanci ya gano kyakkyawa ko mummuna. Eh? Suka ce to wannan ku ba mu wannan amsa ɗin. Wannan Allama Hilli yake kawo wannan abun nan ɗin.
Mm.
Sannan bayan shi akwai wato hujjoji da yawan gaske da suka kawo. Daga ciki suna cewa kai idan ma ya tabbata shari'a ce za ta ce masa, za ta ce adalci abu ne mai kyau, zalunci abu ne mummuna. Suka ce to ƙarshe za a rasa kyan adalcin a shari'a, a rasa kyan adalcin a hankali. Abin da suke cewa domin me? Domin idan abu shari'a ce take cewa wannan abun kyakkyawa ne, sai zama kyakkyawa, sai zamanto ga wani abu mummuna.
Mhm.
Amma wannan abun yanzu idan muka gan shi mummuna, ko ka ce Allah muka gan shi mummuna, ko wani ya zo ce mana shi kansa annabi ne, amma sai muka ga yana zalunci. To da za mu gano cewa wannan zalunci mai kyau ne ko wannan abu ba mara kyau ba ne ba, in ba shi in tunda shari'a ma bata zo ba yanzu kenan.
Haka ne.
To daga ciki akwai dalilai da yawa gaske da suka kawo saboda shimfiɗan kar ta yawa, kuma ni ina so ne abun a ta yin shi da Hausa dai al'umma ba su zamanto an fahimci inda aka sa gaba.
An fahimta sosai. Haka ne.
Eh.
To shikenan, ai kusan dai dama zai zama ita shimfiɗar, duk da cewa an amfana ita sosan gasken gaske, kasantuwar a matsayinta na wato abin da zai ba mu dama mu iya fahimtar ainihin shi maudu'i ɗin. To yanzu tun da dama ana magana ne akan adalcin Allah, to shi kanshi adalci, menene ta'arifin adalci? Idan muka kalli wato abin da ya shafi abin da masana suka faɗa dangane da shi, ma'ana adalci.
Na'am.
Mm.
To malam, shi adalci yana da, za mu kawo ta'arifinsa a Arabiya, a luga ta Larabci.
Mhm.
Sannan mu kawo ta'arifinsa a kuma istilahi.
To wato zai zama a ɓangaren luga me yake nufi, sannan kuma a istilahin malamai shi kuma me su yake.
Yawwa. Yawwa, yawwa. Sannan kuma da aka ce tunda maudu'in mu shine adalci na Allah Maɗaukakin Sarki. Ko?
Mm.
To sannan wacce za mu kawo ta'arifar ƙwaya huɗu. Shin wanne ta'arifi ne tukuna za mu ɗabbaka shi kan ga Allah Maɗaukakin Subhanahu wa ta'ala?
Ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mm.
Malam, suna cewa idan ka koma ma'ajim, wato ƙamus ko da Hausa, adalci yana da ma'anoni daban-daban.
Mm.
Daga cikin ma'anarsa kamar akwai kalqas fil umur, wato ɗan daidaituwa tsaka-tsaki cikin al'amura.
Mm.
Ana yi adalci yana ɗaukar wannan ma'anar. Yana ɗaukar ma'anar tasawi, daidaitawa. Yana ɗaukar ma'anar istiwa shi ma dai.
Mm.
Yana ɗaukar ma'anar istiqama, tsayuwa. Malam, adalci yana ɗaukar ma'anar wato tawassu baina tafarid da kuma ifrad.
Mm.
Wato ba kai baka fice gona da iri ba, sannan kai ko baka taƙaita ba.
Mm.
Yana ɗaukar wannan ma'ana ɗin. Wannan a luga.
Na'am.
To idan muka ce adalci na Allah Maɗaukakin Sarki, za mu kalle shi ta ɓangare uku ne ba. Awwala, akwai adalci da ake ce masa al'adalu takawini. Sannan akwai al'adalu tashari'i. Wato al'adalu tashari'i shine shari'a da Allah Maɗaukakin Sarki yake saukarwa da al'umma.
Mm.
Sannan kuma akwai al'adalul jaza'i. Wannan duk gaba ɗayansu za mu yi magana a kansu, amma za mu fara ɗaukar na farko.
Na'am.
Shine al'adalu takawini. Me ake nufi da shi?
Na'am.
Malam, istimal kalma ɗin adal fi takawin tujadu arba'atu mawarid. Wato ana amfani da ita a guri huɗu ne.
Na'am.
Gurare ƙwaya huɗu. Na farko, ma'ana ta farko, adalci ana nufin yuqsadu bihi fil mawarid kauni shay mawzunan. Wani sa'in ana amfani da shi kasancewar abu tsararre, mawzunan abu, wato wanda kamar masalan ka je gida aunanne, ka je gida ka ga gida gurin da kicin daban, toilet daban, ko ina da ko ina daban.
Mm. Wato kamar a ce aunanne. Mm.
To wannan za ce wannan gidan akwai ta'adul a ciki, akwai adalci, akwai daidaituwa.
Mm. An tsara shi.
An tsara shi.
Mm.
Ka gani ko? Kamar yadda wannan duniya ɗin malam, in muka kalle ta muka ga ai tsararriya ce. Haka ne ko?
Haka yake.
Hatta ma suka ce idan kana so ka tabbatar da cewa duniya ɗin tsararriya ce, sai suka kawo dalilai guda biyu. Dalilai na hankali guda biyu. Wani sai suka kawo dalili lummi, wato dalili wanda za su kalli ita zatin Allah shine illa na komi, shine ya samar da komi. Haka ne?
Mm.
Sai su kalli Allah, zatin Allah, wato su ba kallo kamar irin wanda muke nufi ba, ba kallo kamar irin wanda musha.
Mm.
Wato idan muka kalli Allah, wato muna nufin kallo na zuciya, na tunani da shauransu. Allah ya sa masu kallon mu suna fahimta. Za mu ga cewar shi Allah Maɗaukakin Sarki shine tsagwaron samuwa.
Insha Allah.
Haka ne?
Mm.
Ita kuma samuwa alkhairi ce, wato wujud shine tsagwaron samuwa. Kuma tsagwaron kamala Allah Maɗaukakin Sarki ne.
Haka yake.
Komai na shi Allah ta'ala kamala ne. Saboda haka duk abin da zai gangaro ko daga kamal, me zai zo?
Shi ma zai zo kammalalle kenan.
Ka zai makammalalle. Saboda akwai ƙa'ida da suke ta sankiya. Duk abin da zai zama kammalalle zai zo daga Allah Maɗaukakin Sarki.
Wato kan ƙa'ida sahihiya kenan.
Sankiya.
Mm.
Ka gani? To sai ta wannan ɓangaren. Ta wani ɓangaren kuma kai kanka ka kalli, wato ta ɓangaren idan ka dawo abin da ka kalli ita mahasusa ɗin duniya ɗin kanta gaba ɗaya, sai ka ce duniya ɗin lallai tana da tsari. Za ka ga rana ta fito ta faɗi, ba ranar da aka ce rana ta gaji. Ga lokacin da wata zai shigo, ga kwanakin shekaru, ga lokacin da za a yi ruwa, ga lokacin duk gashi nan dai. Allah Maɗaukakin Sarki ya ajiye komai, ya tsara komai akan mahallin shi. Wannan ayoyin Alƙur'ani sun ƙarfafa wannan. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa was-sama'a rafa'aha wa wada'a al-mizan.
Mm.
Ice sama, was-sama'a rafa'aha wa wada'a al-mizan. Wato sama, ma'ana kenan rafa'a sama'a, ya ɗaga sama ko sannan kuma ya sanya mata me?
Mm.
Ma'auni. Kenan wato ita sama ɗin bayan da ya tsaga ta sai ya sanya mata ma'auni. Da ya sake ta magana akan sama ɗin ne yake cewa allazi khalaqa sab'a samawatin dibaqa, shine wanda ya halicci sama wato guda bakwai.
Mm.
Haka ne ko?
Haka.
Yake cewa matara fi khalqir rahmani min tafawut. Kai a cikin halittun Allah Maɗaukakin Sarki babu wata tafawut. Kaga kenan abu ne mutum da an ce adalci a wannan ma'anarsa menene? Abu tsararre. Ko?
Mm.
Mauzun tsari ne da daidaituwa shine adalci a wannan ko maulana. To tun da haka ne Tun da haka ne to shi adalci, tun da haka ne to sai Allah ta'ala yake cewa ba ku gani a halittan Allah ba min tafawut, da wani bambanci. Wannan tafawut ba yana nufin wato wannan gajere, wannan dogo, wannan me, shi ma duk za mu zo mu magana akan shi.
A'a, kamar yana magana ne akan karo kenan.
Yawwa, babu wani karo. Har ma yake cewa ku ma sake kallon sama din, za kaga wani wato wani tasgaro a saman, kaga wani rukushi a saman, ce babu wannan. Ya bu a hadisi malam. Manzo
Muna da minti 1 ko ƙasa da shi ma haka. Za mu je hutun takaitaccen lokaci.
Na san da haka. Na'am. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa bil adali qamatis samawati wal ard. Da adalci ne sammai da ƙasai suka tsaya. Wato ina nufin da adalci, ina nufin da daidaito ne sammai da ƙasai suka tsaya. Kenan saboda ƙasa tsararru ne. Sai dai abin tambaya a nan, wannan ma'anar ita ce na adalci da ake nufi? Eh?
Ita ce maganar da ake ta adalcin Allah?
Ita ce? Sai muka ce wannan ba ita ba ce. Ba wai muna nufin cewar la wannan ma'anar ba ta shiga ga adalcin Allah ba. Lalle Allah ta'ala adali ne, amma wannan ma'anar ba ita ce mutakallimun, ba ita ce wato adaliya imamiyya suke tafiya da kuma mu'tazila suka ce shine adalci ga Allah madaukakin sarki ba. Za mu zo mu ɗauki ma'anar mu biya.
To insha Allah ga wata muna godiya sosan gaske. Allah ya saka da alheri. Masu kallon mu masu girma, kasantuwa za mu je hutu na takaitaccen lokaci, a nan muka ɗan dakatar da malam ya ɗan huta kaɗan, amma ba da jima ba za mu dawo. Masu kallon mu masu girma, mu ne muku maraba da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci, a inda kuke tare da mu a cikin wannan shiri Bakin Zare, kuma wato ƙarƙashin wannan maudu'i adalcin Allah subhanahu wa ta'ala. Mun dakatar da Sheikh Nur yana gabatar mana da bayani akan abin da ya shafi wato ta'arifi ko kuma ma'anar adalci, inda ya kawo cewa kusan bayan ma'ana ta luga kuma akwai ma'ana ta istilahi, wadda wato istilahin malamai, inda su ma kusan sun kasa gida huɗu. To za mu koma gare shi domin mu ji waɗannan kashe-kashe da waɗannan bayan da yake gabatar mana. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu har zuwa ƙarshen shiri ɗin. To a Sheikh Nur, idan muka dawo gare ku, kasantuwar kuna gabatar da wannan ta'arifi na wanda kuka ce akwai ɓangare na inda suka ce akwai al'adar takwini, inda kuke magana cewa shi kanshi shi ma sun karkasa shi.
Na'am.
To bismillah.
Na'am. To a yanzu muna magana da akan adalar takawini, inda kafin mu tafi hutu an yi magana cewar ma'ana ta farko shine abu tsararre. Mun kawo dalili cewa ita wannan ma'anar ba shine mutakallimun suke nufi da ita ba.
Suke nufi ba.
Duk da cewar shi ma zai shiga cikin ma'anar adalci. Dalili shine ba su karɓe ta ba, su ce ita suke nufi ba, saboda akwai shubuhohi da makiya kuma musamman Turai za su iya kawo a kana. Ka lura ko?
Na'am.
Tunda suka ce in aka ce abu ne tsararre da shauransu, to ai a zahiri za su ce to yanzu aka gani ana da wadar ka ga an yi ambaliyar ruwa, an yi menene da shauransu, sai ka kawo wannan iskal din. To saboda haka nan za mu zo gaba.
Musamman yadda aka fassara aka ce wato abu da yake tafiya akan daidaito.
Akan daidaito.
To aka ce abu akan daidaito kuma tsararre, to aka samu wani tasgaro sai a ce to gashi kun ce Allah adali ne saboda dalilin ku kaza.
To wata rana aka samu tasgaro?
To yanzu gashi wannan abin ya zo ya faru, ya za ku ci?
To sai ma'ana ta biyu, suka ce ma'anar shi ta biyu shi adalci takawini, suka ce huwa tasawi, shi ne daidaito. Ka lura ba?
Eh.
Daidaito. Bayan daidaito suka ce wa nafai ayyi launin min alwani tarjih, da kore duk wani ɓangare na rinjaye. Yanzu daidaito a ce kana da shugaba, a ce dukkanin abin da zai baya wa al'umma, kowa idan ya biya kowa ya ba su daidai da daidai. A ce mai gida in ka zo 'ya'yanka duk gaba ɗaya kai musu abin nan, suka ce wannan shine ma'anar adalci, ne tasawi. Ai kaga akwai ma'anar shi ta luga da muka ce akwai ma'anar tasawi.
Sosai.
To la'alla masu wanda suka kalli haka a istilahi sun kalli wannan ne tasawi. Suka ce a lokacin fa inda ma ya ƙulin nasu fulanun adilun, lokacin da fa inda ma ya ƙulin nasu, lokacin da mutane suke cewa fulana adilun, wane mai adalci ne, suna nufin fahum ya ƙasuduna, suna nufin wannan ma'ana ɗin. Wato fahum ya ƙasuduna annahu yanzuru ila al-afrad bil musawa, suna nufin cewa yana kallon al'umma da daidaito malam. Yadda ya kalli wannan haka yake kallon wannan, babu wani bambanci, babu wani Kowanne al'umma yadda ya kalli wannan haka yake kallon wannan.
Kamar dai wato misalin da kuka bayar na ɗazu cewa kamar a ce yaran gida. To kaga ai wani in aka ce kowa dole abin da aka ba wannan shi za a ba wannan.
Yawwa, yaran gida.
Wata rana wannan ya yi rashin lafiya, wannan kuma ƙalau yake.
Yawwa.
Haka kuma ba zai yiwu a ce an daidaita su ba.
Kuma tasawi.
Ko makaranta ko wani kamar.
Tasawi ma ba shine wannan ma'anar, sai suka ce ba ma'ana ce karɓaɓɓiya ba. Domin ka ce tasawi shine adalci, kuma suka ce rashin tasawi shine zalunci, ko ka biya mutane komai ka ba su daidai shine adalci. To in kana su ma adalci. Kaga da bayarwa ko da hani
Eh, duk ya zama adalci da wannan ma'ana ɗin.
ya zama adalci.
Tunda dai kamar da rashi su ma kaga lallai shi ma wato yana da iskali kenan, akwai shubha cikin shi.
Kuma kaga da samuwa kenan da me? Yana da iskali. Daga cikin akwai lokacin wata kissa zan baku. Lokaci da manzo sallallahu alaihi wasallama aka kawo mishi wani gungume na dinari daga Yaman.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Imam Ali ya kawo mishi. Da ya tashi sai ya raba, ya biya wannan, ya biya wannan, ya biya wannan, ya biya wannan. Sai wani ana ce mishi Dhul-Khuwaisira ya miƙe ya ce da manzo Allah, kai adalci.
Wal iyazu billah.
Shi abin da ya fahimta adalci shine tasawi. Da shi wannan ma'anar shi suke ɗauka da abin nan yake cewa da sai manzon Allah yake cewa wanda daga cikin sahabbai ya miƙe zai sare mishi wuya.
Wato yana neman izinin ya sare kanshi.
Yawwa, yana neman izini. Sai manzon Allah ya ce ka ƙyale shi. Ai ba shi ɗaya ba ne, mutum ne jagora ne da al'umma. Yana da mabiyansa. Yace yadda za su zo su shiga cikin musulunci, za ka gan suna sulhu da maƙiya musulunci, amma suna faɗa da musulmi. Ga zaƙin murya karatun Ƙur'ani, ji manzon Allah. Yace amma baya tsallake maƙogwaronsu. Yayin da ya siffanta suna mutum da iya wulaƙantar da sallarsa in gaske zai ya ga da suke sallah.
Wato ya raina sallarsa in ya ga irin tasu.
Yawwa, haka azuminsa. Yace ga suna karatun Ƙur'ani kuma suna yawan karanta hadisan manzon Allah. Haka dai manzon Allah ya siffanta su. Su ne wanda suka yi ma Imam Ali alaihi salatu wasalam tawaye a Nahrawan, ya yaƙe su. To kaga shi muhallin shahid ɗinmu shi ne yake cewa kai adalci, wato musawo.
Adalci. Shi yana kallon abin ne a matsayin cewa in za a bayar to in wannan an bashi ɗaya, wannan ma a bashi ɗaya. Kada a ba wani ɗaya, wannan a bashi biyu ko uku.
Yawwa, yawwa. Sannan kuma shi ko da kamar da misali da muke bayar da misali a wajen yara. Kaga ai idan ka ce yanzu in ka ce adalci ne daidai da daidai. In mutum yana da 'ya'ya 10 sai kai su gaba ɗaya tura su makarantar boko. To in ya kai wasu makarantar addini ya yi zalunci kenan. Ya kamata ya haɗa su ne duka gaba inda ya kai wannan ya kai wannan.
Sosai.
Ko ba haka ba ne ba? Ko idan wannan ya taso ya ce shi wannan ya so zai injiniyarin, wancan ya ce a yana so zai yi wani aikin daban, ko yana so ya zama likita. Wancan ya ce a yana so ya tafi karatun addini ya hauza. Ya ce a tun da gaba ɗaya wancan injiniyarin duk ku tafi ku injiniyar. In ba haka ba ya ce in dai tasawi ne shine adalci.
Hatta ma da yake tunda misalin da kuka bayar, hatta ma a yanayin tsarin karatun na yaran ma, za ka ga wani saboda ya fi ƙwazo ƙila abin da za a yi mai na hidima ya fi yawa.
To ka gani, saboda a ƙarfafa wa'annan, in kuma kuna so a muku to kuma ku zama irin shi. Saboda wani sa'in ita ƙwazo mai da kai ne.
Sosai.
Wannan ma'anar kenan. Ma'ana ta ita ma wannan ma'anar sai mu ce ba za a jingina ma Allah ta'ala ba a karɓi wannan ma'ana ɗin ba malam. Malam sai ma'anar adalci shine ma'anar da ta shahidu sadar wacce ka wani ce sai mun bona. Shine me? Shine i'ta'u kulli dhi haqqin ma lahu min haqqin. Bewa duk wani mai ai haƙƙi abin da yake da shi na haƙƙi. Wa zulmu bi hadha ma'ana, zalunci da wannan ma'ana shi ma me? Shi ma ibararsa shine an sa haƙƙi huquqi wa tajawudi ala huquqil akharin. Shine cinye haƙƙi da kuma tsallake haƙƙoƙin wani, ka hana mutum haƙƙinsa. Wannan shine ma'anar me? Ma'anar adalci da wannan ma'ana ɗin. Sai dai za mu tambaya malam, akwai wanda yake da haƙƙi a gun kan Allah Maɗaukakin sarki? Balle har ya hana shi haƙƙin ce ya yi zalunci, balle har baya ce ya yi mai adalci. Ha?
Idan dai mun kalli wannan ma'anar ta bayar da haƙƙi ga mai haƙƙi, to sai mu ce to wa ke da haƙƙi ga wajen ga Allah?
Yawwa. To akwai wanda yake da haƙƙi a gurin Allah?
Lallai tambaya ce wadda za ta jefa mutum cikin dogon tunani.
Yawwa. Kenan shahidu sadar inda yake yake cewa Idan adalci da na ce amsa shi sai mun zo nan, idan adalci shine kai itibari na adalci, cewa itibari ne saboda ita haƙƙi sai an ɗora shi akan haƙƙi, biyo mai haƙƙi haƙƙinsa, ita kuma haƙƙi ɗin abu ne itibari. Mun yi la'akari cewa wannan abun haƙƙinka ne, to haƙƙi sai ɗora akan adalci, saboda haka shi ma adalci ya zama itibari. Sai ce da wannan ma'ana ya kalli adalci, alhalin ba ita ake nufi da cewa adalci, saboda babu ma wanda asalin yake da haƙƙi akan Allah ta'ala.
Babu.
Babu. Allah ya samar da mutum da ya samar da shi, ya halicce shi, ya ba shi lafiya, ya ba shi komai. Shi yake da haƙƙi akan ka ko kake da haƙƙi akan sa? Ha? Zuwanka duniya akwai shi ya kawo ka, ya ce ka zo duniya, shi yake da hadafin kawo ka duniya. Kana da haƙƙi akan shi ko ba ka da shi? Da haka wannan nan ma suka ce wannan ma'anar ba ita ce ma'anar da
masu wato malaman kalam suke magana a kai ba.
ba ita ce malaman kalam suke magana akan adalci ba, ba ita ba ce. Kenan akwai wata ma'ana, dama na ce ma'ana huɗu ce, yanzu mun yi ma'ana uku. Na farko mun yi me? Mun yi a tsara abu da daidaita komi ko? Na biyu muka yi shi ne musawat ko?
At-tasawi ba.
Tasawi, cewa daidaitawa. Sannan na uku shine muka yi shine biyo
Wannan ita'u kulli dhi haqqin haqqahu.
Biyo kowane ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa. Don haka ma suke cewa adalci shine a baiwa kowanne mai haƙƙi haƙƙinsa. Suka ce sun yi istisqa'in wannan fahimtar ne daga maganar Amir Mumin da yake cewa adalci shine mai wada'u shay'in fi mahalli, sanya abu a mahallin shi. Suka ce to idan adalci shine sanya abu a mahallinsa kenan, idan mutum yana da haƙƙi sai ka bashi haƙƙinsa. Wannan ma'anar adalci din, malam, ka gane ko? Tana da amfani a cikin society, cikin al'umma. Wannan ita ce wato adalci da ma'anar kallon shi a cikin al'umma, gudanar da a haƙƙin al'umma. To tana da ita ce ake gudanar da shi, ita ce take da amfani a cikin al'umma. Shugaba, duk wani mutum da yake da haƙƙi ya bashi haƙƙinsa ko? Alƙali, duk wani mutum da yake neman haƙƙinsa a bashi haƙƙinsa. Mai gida ya biya ma iyalan shi haƙƙinsu. Ka gani ko? Uban gida ya biya ma yaransa haƙƙinsa. Duk wannan amma ga wajibul wujud Allah maɗaukakin sarki, akwai wani mai haƙƙi a kan shi balle har mu ce Allah maɗaukakin sarki yana da haƙƙi a kan ku? Au kuna da haƙƙi a kan Allah maɗaukakin sarki, in bai ba da wani haƙƙin ba ya yi zalunci? Ana fahimtar wannan ko?
Haka ne.
Malam, wannan ma'anar ita cewa ita ce ake dole a girmama ta saboda me? Ihtiramu kanun na mutane, wato lokacin da mutane suka zo suna tafiya akan dokokinsu, akan law ɗinsu, akan ƙa'idojinsu, to da wannan ma'anar ce. Malam, sai ma'ana ta huɗu.
Ta huɗu a ƙarƙashin wannan al'adalar takwini ɗin kenan.
Adal takawini, wanda duk zaman da za mu yi nan gaba da zaman da za mu yi zama da yawa akan shi adal takawini ɗin, kafin mu zo kan tashari'i, kafin mu zo kan alaƙar shi adalci ɗin kansa da me, da hikima. Duk wannan muna cikin wannan bahasi ɗin za mu kawo shi insha Allah.
Na'am.
Malam ce ma'ana ta huɗu ta adalci ita ce kowace halitta ta Allah maɗaukakin sarki tana da zarfiyat ɗinta ko? Wato tana da miƙidarin abin da take iya ɗauka.
Haka yake.
Ko ba haka ba ne ba? Kowace halitta ta Allah da Allah ta'ala ya halicce ku ai daban-daban muke. Duk halittar mu da Allah ta'ala ya halitta daban-daban ake, kuma istidad ɗin mu, ƙabiliyat ɗin mu daban-daban take. Saboda haka ita wannan ma'ana ɗin sai ta kalli jaha, ɓangare ta me, ta ƙabil. Ba ta kalli ɓangaren fa'il ba. Ka lura ko? Suka ce wato adalci shine baiwa dukkanin wani abu abin da zai iya ɗauka.
Duk wani mutum iya abin da zaka iya ɗauka to a baka wannan. Da Allah ya halicce ku, mutane ya halicce ku daban-daban daban, to kowa abin da zai iya karɓa wannan zarfiyat ɗin da yake da ita, to a bashi iya wannan zarfiyat ɗin.
Mm.
Allah ya sa an fahimci wannan ma'ana adalci ta ƙarshe ɗin. Har suke cewa idza kana ƙabiliya musta'idda labudda an yu'tiya li kulli bi miqdari qabiliyatihi. Idan ya zamanto mutum yana da isti'idadi, wato ya cika dukkanin wani sharaɗi ne ya karɓi wani abu a wannan duniya ɗin, to wannan abun dole zai mutu, to Allah ta'ala sai ya bashi. Da wannan ma'anar ake jingina adalci ga Allah Maɗaukakin sarki. Malam misali,
Mm.
da rani ba a yi ruwa ba, ko sai mutum ya je ya shuka a gona.
Na'am.
Sai mutum ya je ya shuka a gona, tsuntsaye suka je suka tone ko kuma hatsin ya riɓe ya lalace ko ya zama wani abu. Duk yawan hatsin ya an zalunce saboda ba shi da
Saboda ya san cewa ai lokacin noman bai yi ba, kuma shi ƙila bai tanadi noman ruwan da zai noman rani ba.
lokaci ba. Yawwa, yawwa. Sannan idan mutum aka ce kamar yadda suke cewa lokacin da wani sababi ya cika tsaf, to dole ya samar da abin da ake so ya samar. Haka ne?
Mm.
Mota ce lafiya lau take, ga mai ga komi, ana tashin ta ta tashi. Sau amma in aka tashe ta ki tashi, kai da kanka idan zaka koma zaka ce akwai abin da ya hana ta tashi.
Ko shakka babu.
Ko to saboda me duk sababin da zai sa ta tashi ta cika. Ka gani?
Mm.
To wannan shine ma'ana adalci, shine kowanne mutum abin da yake da ikon karɓar shi, to shine Allah ta'ala yake ba shi. Idan ka ga naƙasu to kai ne ba za ka karɓi wannan abin ba. Daga kai ne. Malam misali mutumin da ya je makaranta sai yake yin bacci, ko an shiga aji yake bacci.
Mm.
Haka ne? Aka zo jaraba ɗalibai gaba ɗaya suka ci jaraba, shi bai ci ba. Yanzu matsalar ta wace? Ta malamin ce ko ta ɗalibin ce?
Dole ta ɗalibi ce tunda shi ke.
Kaga ta ɗalibi ce.
Mm.
Shi sannan kuma sai ɗalibai suka zama to akwai bambanci. To saboda haka kowanne ɗalibi yana da mai ƙabiliya ɗin abin da zai iya karɓa, shi yasa aka bashi abin da zai karɓa.
Mm.
Wannan ita ce ma'anar adalci wacce kake ba ta da wani ishkal, ba ta da wani shubuhohi. Ko da an kawo shubuhohi, akwai shubuhohi ɗin da za mu amsa su gaba kai.
Wato ita wannan ma'anar ita ce wadda malaman kalam suka ginu a kanta.
Ita ce wacce malaman kalam yawwa, dan suna cewa la yujadu li ahadin haqq ala Allah ta'ala, ba wani wanda yake da haƙƙi akan Allah Maɗaukakin sarki. Sai dai kowanne mutum suka ce yana karɓar abin da yake da isti'idadinsa, ƙabiliyarsa shi yake karɓa.
Zarfiya ɗinsa kamar wato kamar dai a ce yadda dai ƙila za a iya fahimta kawai shine nake so in ce menene ake cewa in yi amfani da bakin ku in ce muku albasa a matsayin cewa misali kamar a ce ruwa ne za a ɗiba, wani ya zo da kofi, wani ya zo da bokiti, wani ya zo da jarka.
Zarfiya ɗin Hausa ce? Yawwa, yawwa, yawwa,
To kaga ƙaddara wani maƙoci ne ya ce zan ba da ruwa, sai kowa ya zo da kaga tunda abin da ka zo da shi daidai wannan za a baka.
yawwa. Daidai wannan za a baka. Sannan abu na biyu malam, yanzu idan aka yi ruwan sama, sai wani sa diro, sai wani sa tukunya, sai wani sa bokiti, sai wani sa ƙoƙo, ko sai wani sa kwano.
Mm. Mm.
Kowa da yadda wancan mai diro ya cika, wannan mai kowa iya abin da kake zarfiya ɗinka, iya abin da aka samu kenan.
Mm. Ta yadda ko da ma za a samu sama da haka to zai tsiyaye ne.
Zai tsayaye ne. Kaga kenan mu na ƙasin naka ne, sai kaga mai diro yanzu an ɗauke ruwa amma yanzu yana da ruwa, alhamdulillah. Na ƙasin nawaye?
Gazawar ta ainihin wannan wanda ya zo da ƙaramin abu ne.
Kaga ba na ƙasin ba na ruwan ba ne da ita ba, kai naka ne da ka zo da ƙaramin abu.
Mm.
La'alla iya wannan zarfiya ɗin ta ita ce taka. Wannan abun, wannan iya wannan abu da ka samu shi ne naka, daga kai ne. Saboda haka a wannan rayuwar ta duniya sai mutum sai ya ga na ƙasu, wa zai dangana? Da wannan ma'ana ta adalci.
Mm. Zai dangana wa kansa kenan.
Kawai ke zai dangana.
Shi ne bai yunƙura ba, bai nema wa kansa zarfiya mai girma ba.
Shi ne bai yunƙura ba. Ka gani ko? Ko da a ce yanzu sai mutum aka zo aka haifi yaro sai zaman to babu kafa ba menene. Har yanzu aka ga yanzu a likitance ma akan iya gano haka nan.
Ko ba haka ba ne ba? Aka haifi yaro sai aka ga babu kafa ko babu wani abu.
Mm. Mhm.
Aka iya gano akwai wani illa da ta samu wannan abun tun a ciki, wannan yaron tun a ciki abin da sai sakamakon haka ne aka haife shi babu kafa.
Mhm.
Ka gani ko?
Hatta a nakasu ma, ko a ce naƙasu na jiki.
Na jiki da shauransu.
Mm.
Dan a shirinmu da muka yi na wanda ya gabata, wanda muka yi can, wanda muka gabatar da kaddara a musulunci.
Wanda ya gabata kenan. Aha.
Akwai abin da yake ciwo, akwai abin da yake shi mutum bai da ikitiyari,
Bai da zaɓi.
bai da zaɓi. Wannan abin haka Allah yake so kuma haka yake. An gani ko?
Mm.
Kamar a ce, kamar yanzu a haifarka da aka yi a wannan zamanin, kai ne wannan zamanin, kana da zaɓi a kai?
Ko alama.
Haka dai?
Wanda aka haifa zamanin annabi ba shi ke da zaɓi ba.
Yawwa, bai da zaɓi. To wannan abun kaga da bambanci, wannan abun haka Allah ta'ala yake so, mashi'a ɗinsa ce.
Mu da aka samar bayan wajen ƙarni 10 sha wani abu, mu ma ba mu da zaɓi a kai.
Yawwa, haka da ka sa
Wanda za su zo daga baya kuma haka ɗin su ma.
yawwa.
Mm.
Haka rayuwarka a wannan duniya ɗin, ba wata duniya ba.
Duniyar. Mm. Ba duniyar wata ba, ba duniyar, tunda akwai halittun Allah a wasu duniyoyin.
Kasantuwarka yawwa, yawwa, kasantuwarka mutum ba wani halitta, ba mala'ika ba, wata halitta, to kaga haka Allah baka da zaɓi.
Ba mala'ika ba, ba aljani ba, ba ka da zaɓi a kai, haka yake.
To in dai ba irin waɗannan ba, in dai ba irin wannan guraren ba, to lallai a wannan rayuwar basiɗa ɗin nan ta duniya da muke rayuwa, to kowanne mutum yana samun abin da yake da istidadin ya samu ne.
Mm. Na'am. To gafarta malam, na san wannan akwai bahasosi masu ƙarfi masu zurfi akan wannan da tambayoyi ƙila ma da shubuhohi waɗanda duk za su bijiro. To amma dai insha Allah kasantuwar lokacin namu kusan ya ƙare, to insha Allah sai ya zama zama na gaba an faɗaɗa wannan bahasi, an buɗaɗa shi ta yadda zai zama mun ƙara amfana gaba ɗaya.
Insha Allah.
Insha Allah muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri.
Insha Allah.
Masu kallon mu masu girma, kasantuwar ƙurewar lokaci a nan muka dakatar da malam ba dan ya kammala waɗannan bahasosi ba, musamman wannan bahasi da aka ɗauko mai daɗi kuma mai wanda zai amfanar da mu. To amma insha Allah tunda zaman akwai ci gabansa, to sai ya zama kun saurare mu kenan insha Allah har zuwa zama na gaba. Amma kafin wannan lokaci muke yin ban kwana da ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.